Ce gangara da ake gangarawa saura kiris gargaran 'yan sabo tafiya ya gyare a gansa a tare suna haushin juna saboda rashin amana da ke tsakaninsu a wancan tsari na sabuwar tafiya.
To abokin aiki, kaga Bahaushe ya daɗa yana wata kalma, yakan ce tsalle ɗaya ake yi a fada rijiya, kuma sai a guda dubu ba a fito daga cikin wannan rijiya ba.
Na'am.
Da dukan alamu dai jagororin nan na jam'iyyar ADC a radu ta faɗa musu a tsakiyarsu sun dare, wani ya gabar, wani ya yamma, wani ya kudu, wani ya arewa, wani ma a gurin ya narke. Ka san Allah ba zai ƙyale su ba tunda mahasada ne. Sun zo su ne wa tunan ba hasada, ba za su bar tunan bai kuma mulki ba saboda sun yarda mulki su suke baruwa ba Allah ne yake baruwa ba. Ka ji Peter Obi ya fita ai ko? Peter Obi.
Alhaji Garba, ba ka tsammanin cewa idan iska ta tashi ƙura za ta gane iyakarta?
In iska ta tashi ƙura ba ta gane iyakarta, amma akwai wani abu da nake so ka sani.
To.
Wai kowa da danginsa, mahaukaciya ta ga an sawa jaka malin malin, ka gane?
Me ya faru?
Wato wata mahaukaciya ce kullum tana zaune gindin makaranta.
Eh.
Kullum tana zaune ba kowa da yake zuwa gurin ta. Ran nan kawai wani shaki sai ya samu jaka ya huda mata malam malin, ya zuro kafa ya zuro waye mata rawani.
A'a.
Ya kada jaka gurin mahaukaciya ta tafi yawo.
To fa.
Ya ce to wani mahaukaciya yau zaki gane akwai wani fiti hauka. Da zuwa mahaukaciya ta ga jaka ta ce ikon Allah, ashe kowa da danginsa. Ta ga yau Allah ya kamun dangi na. Tun da nake a gundun ba taɓa ganin na yi dan bakon dan uwa ba sai yau.
To fa.
To shikenan aka ce to me kike rubuta? Ce wannan baiwa Allah ai ƙawata ce, ba wanda zai wannan shiga in ba dan uwana ba. To ka gani duka waɗannan mutane duk wanda ya haɗu da wani za su yi siyasa in ba abokin siyasarsa ba ne, wallahi sai ya fita ya bashi guri, kowa da dan uwan siyasarsa. Dan Najeriya daman da ƙarya yake aure Najeriya. Ai zawarawan Najeriya sun iya ƙarya, sun iya dabara. Eh, haka suke zuwa da dan mangwaron su, ai kina nan ina nan, ai na daɗe ina ganin ki, Allah sarki, wallahi tsohon mijinki ya cuce ki, kullum na ganki sai ta miki Allah ya sa a madadin ki. An cuce ki. Eh, ita kuma ta ce ba komai, shika uku yi muke ko shika uku yi mun, to ki ji tsoron Allah. Kan na aure ki ce za ku koma, ba zan koma ba. Haka suke musu.
Amma Alhaji Garba, idan ka ji ƙarar kogi akwai dutse a ciki fa.
Shi kogin?
A da ka ji ƙararsa akwai dutse a ciki.
To me laifin ruwan kogin ya ƙara, ina ruwan ka ina ruwa na?
To menene laifin Peter Obi dan ya tsallake wannan jam'iyya yana neman mafita?
A'a, mu ba laifi ya mana ba, tausaya ma musu muke an sun fada a radi ta fada musu aiko. Ai tausaya musu muke
A'a Alhaji Garba, a daina lissafin riba sai an gama ciniki.
Ai haɗin kai ya fi haɗa duniya, da wa za su haɗa kansu ka da mu? Ka ga da Allah ka daina wannan lissafin wofi. Ai Ubangiji ya gaya mana duk yadda za mu rayu, ya gaya mana.
Alhaji Garba, tsuntsu mai wayo baya jin tsoron tarko fa.
To ai mara wayan ma baya jin tsoro. In ko bai ji tsoron ba ko zai shiga ciki da wuri. Ni abin da nake so ka gane, in dai har mai wayo ba tsoron tarko, to har ma mara wayan ya fi shi dacewa. Domin ko ba komai in ya ga tarkon zai kauce masa ko? Ai zabo ya yi wata magana.
Ce magana.
Ya ce duk mai kallon kar zai tsira, amma mai kallon sama ya shiga uku zai fada cikin turkuɗi. Amma ka ga mu, amma su abin da suke so su zuga ɗan Najeriya Tinubu baya ƙaunar nan, sai ka ce zuwa yi dinga bin su gida yana.
Wato Alhaji Garba, duk mai kallon ƙasa ya tsira.
In ji zabo ba, ya ce dai kana kallon kar zaka gane tarko. In ba ka raina kar ka daga kanka sama kai zaka fada tarko ba ruwan wani.
Na baba, na baba, duniya almara.
Mu ma ba mun gaya wa ƴan uwan ba muka ce a riƙe siyasa ba da gaba ba.
To ina kallon kafin mu je jihar Adamawa, mu leƙa jihar Kaduna.
To mu je Kaduna.
Gwamna Uba Sani ya ce Tinubu zai faɗi zaɓe.
To.
Eh.
Uba Sani?
Ya faɗa sosai, amma ya bada kashedi da sharaɗi.
To me sharaɗin? Yawwa, ai ka ji gaskiya, ga ya mun sharaɗin.
Ya ce zai iya faɗuwa zaɓe ne kawai idan a kafar sada zumunta ta social media ake jefa ƙuri'a a sanar.
To da social media ake harkar ma, Allah na tuba, mutum nawa ne za su kada Tinubu Kabiru? Ai kaga, ai da social media ake abin bosho ma sai kada Tinubu bosho.
Eh.
In ka tafi wannan gari babban malamin nan Bello ya bai sai kada Tinubu. Social media ba ana ake cin zaɓe ba. Shi Uba Sani ya yi Hausa ne ta gwari-gwari wa mutane daki-daki. Uba Sani sarkin yaƙin Tinubu. Ka san waɗannan gwamnonin muna alfahari da su ba, na sha gaya maka a baya. Kaga Ƙauren Gwandu?
Eh.
Gwamnan Kebbi, Uba Sani, kaga gwamnan Yobe, Mai Mala, kaga gwamnan Jigawa, Kabiru.
Na'am.
Wallahi gwamnan Katsina, waɗannan gwamnoni ba yana lissafa maka su dukka ba, gwamnoni ne masu amana. Sarakan yaƙin Tinubu, sarakan yaƙin ƙyauren Arewa, sarakan yaƙin Arewa. Allah ka saka wa gwamnan Maiduguri da alkhairi, wannan ba Allah. Duk sun yi firamare election ɗinsu sun ba da 'yan takararsu. Ga su nan komai kalau suka yi. To ka je garin suka kada waɗannan saboda kawai su ba su da asali, kai ne dan mai asali dan mai sharri.
Alhaji Garba, kar ka manta, mai shinkafa da ya raina mai gero.
To ba da hankali ne, ai gero ya fi ƙara lafiya ko? Ita shinkafa yawanci ba ita ta kawo mana ciwon suga duniya ba, har ya banza mai ruwa da kauri, sha sha sha. Kaga.
Eh.
Mu muna nan muna tare da nan annabi kowane ne. Allah ka sada mu da manzan Allah. Mu ba za mu yi faɗa da kowa ba.
To akwai labari ya inganta a jihar Adamawa.
Garin Adamawa, garin Malam Nuhu.
Tijjani Galadima na hannun mai ba shugaban kasa shawara, an ce akwai alamun zai samu tikita a APC na gwamna.
Ai Tijjani Galadima ake kaga mutanen Adamawa ne da kansu suka ba da shawara.
Eh.
Suka ce ya kamata a yi adalci. Adamawa ta tsakiya akasarin su Fulani ne, ba su taɓa yin gwamna ba. Yawancin kabilun Adamawa su suke yin gwamna. Suka yi kira, suka ce suna kira ga Fintiri, wannan gwamna da ya dawo ko? Suka ce to ko ma me za a yi sai an wa Malam Nuhu kara. Wannan ɗan takara Galadima, shi Malam Nuhu shi ma ya ce gashi na a gwada shi a ga amanarsa. Wai Najeriya ba ta Nuhu bace ne, Kabiru?
A Najeriya ta 'yan Najeriya ce ne na baba.
gaba ɗaya? Ai Malam Nuhu ne jagora, Nuhu zakin arewa, Nuhu na arewa mai abin alkhairi, mai amana da gaskiya. He dai ya maka sharba kama ka da kayan wani ba. Mu abin da muka yarda da shi Malam Nuhu shine cibiyar arewa. Mu duk wani mai gaba da Malam Nuhu ba mu ce ya daina ba. Amma ai wa Nuhu adalci, a faɗa a kuskuren da yi, a faɗa daidan da yi kuma ko shi ta gagara a gurin mutanen banza.
Yanzu kana nufin ba za a ba gwamnan da ya dawo APC dama ya kai zaɓa ya darje ba?
To ai shi ma Fintirin na Malam Nuhu ne. Waye ce zo mu zauna? Zo mu zauna dama zo mu sata a hankali ba. Kaga muna kira ga Fintiri, in ka bi za a bi ka, bin na gaba bin Allah. Kowa ya zo ya da Tinubu, to da Malam Nuhu ya samu Tinubu. Ba ma zargin ka, amma kai wa Malam Nuhu adalci, kai wa Fulanin Adama adalci. Ba ma san kabilanci. Da abin da za ku yi, ku yi ku gama. Ko bai Malam Nuhu dama. Lokaci ne. Malam Nuhu barawo ne da za ku ce za a sace kayan Adama? Ai ba barawo bane. Kuma Malam Nuhu mai huda da shi zai laifi kaga duk wanda ya huda da Malam Nuhu ya bar gaskiya, Malam Nuhu zai bar shi. Ko wane ne. Saboda haka muna kira ga 'yan Adamawa da kuka bada haɗin kai, wannan Bafulatani a duba a ga ƙuri'a, ba su ƙuri'a, su ma Fulanin nan suna da asalin su, masu tarihi ne mai kyau, kuma ba za a kallaci wani
To Alhaji Garba, ka nema mai sanata mana idan gwamnan ya gagara.
A'a, ai ba ni nake bayarwa ba. Ai da ni nake bayarwa ma zan ce Malam Nuhu da kai mutanen ka ko zo mu mutu mu tafi aljanna. Kowa ya huta. Wannan duniya gurin zafi ana kana ka je ba na ba ni kuɗi na yau ba ni kuɗi na. Karshe ma kowa ya koma yana kallon kowa a banza. In an mutu kuma kowa ya zuru tsuru kaman gaske jikinsa ya mutu. In ya tashi kuma ya je ya ci gaba da barnar da yake dan Najeriya mai Allah baka ba ruwan mu da wannan zai.
Wanda baya gudu idan kura ta biyo shi ya zai yi?
Wata tanadin ta yi dama su ake su gamu. Ai ka san wani ma yana tafiya neman ta musamman ko? Ba ni da kai ba. Ni da kai ne ba ruwanmu da kura, amma wani musamman zai tafi kwanto ita kura zan kama shegiya. Kuma ta fito yaran gama da ita ta karu kujinta da gudawa sai ya kai ta gida. Ina ruwa na ina ruwanka. Mai neman kura ai daban, mai neman naira daban, Kabiru. Ai wani ma an ka kallace shi kawai so yake a bashi ruwa ya sha. Ba ruwan wani da wani. Kowa da aikinsa.
Kwankwaso ya ce ba wani ɗan takarar shugaban ƙasar da ya yi alkawarin zai mara baya zuwa yanzu.
To ya kuma ya samu jam'iyyar matukunna, ya haƙura ya samu jam'iyya. Kai da baka da kati, baka da jam'iyya, baka da certificate, kana na ɓangaren ƙazan yi, Allah ba mu mu samu, muna tunanin gobe inda rabon mu jirgi ya sauka ya tahe da mu ya tafi da mu. Ai shi dan Umar kaka ana kai ne, ka gane?
Na.
Wannan saboda haka shi abin da ya kamata kawai yanzu ya koma ya ta zikiri, ya nemi carbinsa gandarere, ya ringa kalmar nan ta wannan yi asara. Allah, Allah.
Ya ne wanda ya asara, Alhaji Garba?
Allah ka bayyana min mai kayana, Allah ka bayyana min wanda ya ɗau kayana. Aka ga shi wannan ita ta kamace shi, ita rangada ta.
Amma Alhaji Garban, tambaye ka.
Yo, bismillah.
Idan rijiya ta kafe, ina makomar ruwa?
Cewa kuma haƙawa, da ba haka ta kai ruwan ya zo ba, ko kai kai ruwan. Kafin a haka rijiya ai babu ruwan, Kabiru, kan a haka rijiyar.
Na baba, na baba, duniya almara.
Saboda haka in ruwa ya kafe tana buƙata a sake haƙa ta, sai a sake bin ruwa. Ruwa
To amma idan kura ta dariya, yana nufin ta gama lissafin ɗaukar rai kenan?
Ta ma kashe watakil, ai dariyar ta ba alkhairi ba ce tunda ba ta da abinci in ba nama ba, kuma ita mai rai take kashewa. In ka ga dariya tana kuka ai ka fara kuka kai ma. In ka ga kura tana dariya.